Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Ya jikin naka?
Jiki alhamdulillah. Amma dan Allah su waye ku, sannan kuma ta aka yi na tsinci kaina a nan gurin?
A wannan tambayar da kai za mu baka amsa a hankali. Abin ma da baka tambaya ba za mu ma bayani a kansa. Amma yanzu muhimmancin abu shine mu samu lafiyarka. Sannu. Me yake damunka?
A wajen ka faɗa ta ne.
Kallon.
Baba.
Ina jin akwai gocewar ƙashi a jikinsa. Ka tashi ka je ka samo Malam Sa'adu mai ɗori. Ka ce maza ya zo, ina neman sa.
To baba.
A don Allah, ni a taimaka ku kai da asibiti don Allah. Asibiti muke so.
To wai ka san kwana nawa kai a wajenmu har ma kake cewa a kai ka asibiti?
A'a, amma dai na san ban daɗe ba.
Baka san inda fa hankalinka yake ba, kana tare da mu. Kuma ka kai wajen kwana 11 kana tare da mu.
Kwana 11?
Sosai ma kuwa. Kwana 11, amma ba mu san tsawon lokacin da ka ɗauka kafin mu tsince ka ba. Mu dai a wajenmu kwana 11 kai a wajenmu.
Yanzu ni ko dan Allah me ya same ni wanda har ba na cikin hayyaci da har tsawon kwana 11?
To wannan amsa ba mu santa ba. Abin da muka sani kawai shine kai mutum ne wanda Allah ya yi mar tsawon kwana. Saboda lokacin da muka tsince ka ba mu taɓa zata za ka kawo yanzu a raye ba. Ni sunana Malam Musa, sarkin baka na wannan lardi kuma shugaban masu maganin gargajiya na wannan lardi. Tun da Allah ya haɗa mu da kai, in Allah yadda za ka samu sauƙi fiye da yadda ba ka zato. Kallon, Je ka kirawo Malam Sa'adu mai ɗori.
Baba. To baba.
Ka ce ina neman sa.
To baba.
Ni da Allah, ku taimaka a kai ni asibiti kawai.
Abin misali da a ce ka zarce kowa ne. Abin akwai wahala aikin hali a ce zane. Mai fahimta duba zai bi iyali ba. Mai riƙon gaba ba
Yallaɓai, barka da aiki.
Kai kake kula da ofis ɗin nan?
Eh, ni ne, ranka ya daɗe.
Shiga cikin toilet ɗin nan ka duba.
To.
Duk abin da ka gani ka zo ka gani.
To.
Me ka gani a ciki?
Na?
Ce me ka gani a ciki?
Wallahi ranka ya daɗe, wanda na sa akan aikin ne. Sai ɗazu nake samun dama cewa wai bai samu dama zuwa aikin ba. Wai matarsa ce ta haihu.
Ok, Allah sarki, ai ban san matarsa ce ta haihu ba. Kaga irin wannan ba shi da amfani, dan matso. Ba shi da amfani irin wannan, kaga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai. Waye shugaban kanan gidan?
Bai zo ba.
Shi ne kake wannan katobar haukan. So kake ka kashe mutum. A ba ku aiki da za ku tsaftace muhalli, ku dinga barin datti. Ta Allah ba ta ku ba, ƙarya kuke wallahi. Kabiru ya fi ƙarfin ku. Ni Kabiru na fi ƙarfin ku. Shekara ka nawa kana aiki a nan?
Shekara ta 3.
Ka san ofis ɗin shugaban ma'aikata?
Eh, na sani.
Ka je ka ce injini ne Kabiru ya rubuta ma takardar kora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ka tafi ko?
Mada inna lillahi wa inna ilaihi
Ba za ka fita ba sai na zago na same ka.
Allahumma ajirni fi masibati wa aklib li khairan minha. Ni dama da Allah na dogara ai.
Sannu, ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Sannu, sannu, Allah sauƙi, ya isa haka. Allah sauƙi, Allah sauƙi, bashi, ya isa.
Yaya, Malam Sa'adu?
Targaɗe ne aka faɗa. Amma kuma an gyara.
To, alhamdulillah.
Yanzu zan je in kawo magani da za ku kwaɓa da man shanu. Yau kuna shafa masa a gurin. Zafin man Allah da zai daina ji.
To, alhamdulillah, mun gode.
Madalla.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Sai kaga aike na.
To, ba da Na'am, na'am.
Eh, zan yi aike, eh. Madalla.
Madalla.
Bara mu je mu gani.
To amma yanzu wani tsare-tsare kai na game da ayyukan nan?
To, na riga duk na ga gurin.
To amma aini akwai gurin da aka yi shi, ka gane, ainihin bai mun ba yadda nake so. Ya kamata a ce an ruguje shi ya baka.
So idan an rushe, me kake so a yi a wurin?
A ni wajen apartment ɗin nan kwata-kwata wallahi bai mun ba. Abin da nake so, ka gane, ina so a kai shi haƙar. San bai mun ba, a sake wani. Don ina da plan.
Me plan ɗinka?
A yi mun inda private jet zai ke sauka. Saboda by next year na san komai zai normal, kuma na san ba zan samu matsala ba gaskiya.
Ok. So kuma haka idan an yi haka fa wurin zai yi kyau.
A zai kyau sosai, ba ku kuke irin shiriri tan nan ba, ya za a zo a ringa yi? Dubi ciyayi da Allah, dubi fili.
Zai yi kyau sosai kam. Za mu zo da kayan aiki, za mu gwada gurin, za mu fitar da plan ɗin duka gaba ɗaya. Duk abin da kake so shi.
That's why I like you. Kai, you are different, ba irin mutanen yanda suke abubuwan su.
So ranka ya daɗe, ai your wish is our command.
To ai kai ai
Duk abin da kake so ai shi za mu yi.
Kaga, look at da Allah. Can you imagine wai a ce wai jikin fili na an kasa utilizing din sa abin kirki? Ai nan ai fish pond ne ya dace a gina shi a cikin nan wajen.
Gaskiya ne.
Dauka na local gini a tattara wai shuke-shuke suna ta tara abubuwa a ciki. To ni ba irin wannan tsarin nake ba, a kuma shirye nake.
Ok, to ba damuwa.
100%, ka gane?
Eh.
In kuɗi ne ba matsala ba ne, kamar yadda na gaya ma, ka je ka rubuta min plan na abubuwan da kake so.
Ok.
So I'm ready to give you.
So ba matsala, insha Allah za mu zo da team ɗina, za mu yi gwaje-gwajen duk da ya kamata.
Then za mu get back to you.
That's very good. That's very good.
Za mu kawo maka, sai ka duba, baka plan ka duba, sai mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Amma kai dai ba biyu ke Zaria kai ba.
Ah, ba biyu ke na yi ba.
So, ba da mota ka zo ba ne?
Ok, na zo da mota.
Ok, to mu je in taka ma. Ai ka gane shirman da suke yi. Yanzu ka duba duk filin nan wajen da an gina shi. Ai ya kamata a ce an yi wani abu da ya faka. To shine abin da nake gaya ma, ka gane? Kuma zan jira ka. Ba na so da Allah a ɗauki lokaci kamar yadda na faɗa. Saboda ka san ni ina da wani abu da idan na sa abu a raina cewa zan yi shi, to zan tabbatar cewa an yi shi da wuri. Ko ya aka samu nauyin yi, sai kuma abin ya fita daga raina. So ba na so a situation whereby za a samu delay har in zo in canja ra'ayina. Eh, in canja ra'ayina.
To ba damuwa. Na tunanin
Ok, to engineer.
To shikenan. Sai ka ji ni.
Sai mun yi magana. Kai.
Iyalina take da mai mutunci ne haka. Gun kulawa
Kai. Su waye wayancan su?
Shugaban kwamiti ne.
Me suka zo yi nan gurin?
Sun ce da akwai kuɗin da ake ba su duk wata.
Kuɗi da ake ba su duk wata? Nawa ake ba su?
Wai kafin wanka ya rasu, akwai kuɗin da yake ba su lokacin yana raye, 150,000.
150,000.
Shi ne suka zo karɓa.
Sun karɓa a baya ya kai na shekara nawa?
To, ba su sanar da mu ba.
Mai riƙon gaba ba za ya ɗauki
Zan je in same su.
Ko yana karɓa bai raɓu mai fahimta ba.
Ina 150,000 sau 10 na shekara 10.
In ba nagartacce ba, ba za a san kwatanci.
Ya gaya min cewa ku ne mutanen da kuke karɓar kuɗi duk wata, haka ne? Naira 150,000 duk wata a tsawon shekara 10. To wayannan kuɗin na menene su?
Ana amfani da wannan kuɗi ne, ranka ya daɗe, wajen gyaran makabartu da hanyoyi da kuma famfuna na unguwa da NEPA idan ta lalace.
Okay, that's very good. Sai kuma wallahi duk bana buƙatar su. To kaga ina ganin cewa idan aka ɗauki kuɗi daga nan aka sa, ai asara ce. Sola ina da ita babba. Ba ka kallon panels ina? Ai ina da komai. Sannan kuma wannan mutumin da kaga ya fita injiniya na ne. Na gaya masa cewa ko da ta Allah za ta kasance, ba haka kuka fi ganewa ba? To a nan za a haƙa rami ni abin ne. Ba na buƙatar a kai ni wata makabarta. Kuma duk abubuwan da kuka faɗa ba wanda nake buƙatar su. Duk abin da ɗan adam yake lissafi yake ina ne ɓullewarsa, ina ne kuma daidansa.
Gaskiya ne.
Ana ba ku naira 150,000 duk wata a tsawon shekara, kuma shekara sau 10. Idan lissafi na ya bani daidai, naira miliyan 18 ne kuɗin da kuka karɓa.
Haka yake, haka yake, haka yake.
To ina buƙatar ku dawo da wannan kuɗin don ba hakkin ku ba ne. Idan shi ya bayar, ni ban bayar ba. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa wallahi, wallahi, wallahi sai kun dawo da kuɗin nan. Ba na so in ƙara ganin wani mutumin banza a nan gidan. Ku kama hanya ku fitanci. Ku kama hanya ku fitanci.
Ciyaman, lafiya kuke gudu?
Mun zo karɓar kuɗi da muka saba karɓa a gidan nan duk wata. Ka ga wulaƙancin da aka yi mana a gidan nan?
Hala Kabiru.
Shi dai.
To Allah ya kiyaye kuma da bai haɗa da duka ba.
To in Allah ya dawo mu ƙara zuwa gidan ba.
Ai tun da marigayi ya rasu, wannan yaron yake ƙara murshin mutunci a gidan nan.
Allah ya rufa sai ba mu ƙara zuwa, zo mu tafi, zo mu tafi, zo mu tafi.
A'a, Allah ya kyauta. A'a. Allah ya sa ga lafiya. Shi rayuwar duniya kenan.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa.
A bakin kogi muka tsince ka. Ruwa ya taho da kai ya kawo ka bakin gabar. Kuma waje wanda yake mai hatsari. To a nan muka ɗauko ka, muka kawo ka gida, muka fara yi maka magani har Allah ya tashi kafaɗinka ka fara samun sauƙi.
To, alhamdulillah, hakika babu abin da zan ci da Allah sai godiya.
Domin shi ya kuɓutar da ni da dukkan ikonsa da buwayarsa.
Ƙwarai da gaske. Don idan ka ga inda muka ɗauko ka, waje ne mai hatsari. Hatsabibin waje ne wanda ko kifi ya gifta to kwanansa ya ƙare. Mu ɗin nan mu ne muke iya shiga mu fito lafiya. Sai ga shi ruwa ya janyo ka ya kawo ka wajen, kuma ka rayu ba abin da ya same ka. Ga shi har ma kana magana. Ka gode wa Allah.
Hakika alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shine abin godiya. Dukkan abin da zai faru da bawa muƙaddari ne daga Allah. Hakika duk abin da Allah ya ƙaddarto akan bawansa ba wanda ya isa ya kuɓutar da shi. Haka idan Allah Ubangiji ya ƙaddaro maka alkhairi, nan ma ba wanda ya isa ya tare.
Wannan haka yake.
Eh, don haka ni ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Sannan na rasa komai nawa a bisa wannan abu da ya faru da ni. Har wayata duk na rasa. Na Allah, idan kuna da waya ku taimaka min in kira wayanda na san ya kamata in sanar da su san halin da nake ciki.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.
To ina manaja ya sa wayan?
Baka samu wanda kake kira ba ne?
A'a, na same shi kawai dai bai ɗaga ba ne ba.
To ko saboda bai gane lambar ba shi yasa ya ƙi ɗagawa.
To amma kuma baya ƙin ɗaga waya.
Sannu da aiki.
Yawa, barka dai.
Yawwa, ya gasu ko?
Eh, ya gasu.
Masha Allah. Yawwa, yanka mun guda ɗaya, nawa ne?
500 ne.
Eh?
500.
500?
Wallahi.
Naman? Haba. Naman yanzu 500 ne?
Wallahi.
Ai ni na ɗauka bai wuce 300 ba.
Wallahi 500 ne.
La ilaha.
Kai da kake aiki a gidan masu kuɗi ka taya nama. Ai bai kamata ba malam.
Allah sarki bawan Allah, ai mai gidan nawa ya mutu. Na ba aikin yanzu, ai ba wani aiki da nake yi.
Allah ji kansa.
Amin ya Allah, amin ya.
To ka jarraba wani mana, idan za ka iya gane wata lambar sai ka jarraba wani.
Eh to bari in, akwai wata, bari in ƙara. Akwai ɗan Juma, bari in gwada taɓa shi.
Inna kai. Wannan na san Usman ne mai shago. Na karɓi bashin sabulu, shine ke ta kira na, ba zan ɗauki wayan nan ba.
A'a. To na kira manaja bai ɗaga ba. Ɗan Juma ma na kira bai ɗaga ba. Wayannan kuma su ne mafi kusa da ni wanda na kira.
Na san yanzu kuɗin sabulun nan zai ce in bashi. Kai, la ilaha illallah.
To a yanka maka naman ne?
Eh, yanka mu.
Sake kira, watakila a dace. Kar ka gaji.
To baba. Bari in ƙara kiran ɗan Juma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan lillahi, wannan mutum ya dame ni. Ni dai gashi dai ba suna, amma dai na san Usman mai shago. Kai.
To ka ɗaga mana. Ka san alherin da yake tafe da kai ne kake kin ɗaga?
To haka ne, bari in ɗauki wayar. Hello, salamu alaikum.
Hello? Dan Juma. Ina ka saka wayan ina ta kira baka ɗauka ba?
Wa ke magana? Ban gane wa ke magana ba.
MD ne a Dambaita.
Wani MD?
Ni ne, ni ne. Ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki. Aja, aja, aja ba za su faɗi ba. Ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka gode rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya. Duniya mabi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yo aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.